Masu bibiyar mu, dalilin wannan bidiyo da kuke gani, akwai dambarwar da take faruwa akan wannan baiwa Allah da ta yi shahara wanda mawaƙi Rarara ya mata waƙa, wato Fatima Mai Zogale. Ana zargin cewa tun da ta samu ɗaukaka yanzu ba ta jin magana kowa sai magana Rarara. Mahaifiyarta ma yanzu tana neman ta ba ta ganin ta, ta bar mata 'ya'yanta guda biyu. Kuma ma daga ƙarshe duk shawarar da aka bata ta yi aure tana cewa ba za ta yi ba, dole sai Rarara ya ce. Yanzu kai tsaye za mu kira 'yar uwarta wadda ta neme mu domin a yaɗa, idan Fatima Mai Zogale ta ji, ta je mahaifiyarta na neman ta, da kuma Rarara idan ya ji ya kira Fatima Mai Zogale a ce ta ce ba ta jin magana kowa sai magana shi. To za mu so mu ji daga ina kike kira?
Daga Abuja.
Eh to ya alaƙa ku take da ita Fatima Mai Zogale?
Alaƙar mu da ita mai girma ce, to 'yar uwata ce.
Eh, wani zai so ya ji ya alaƙa take.
To 'yar uwata ce dai sosai, ta kusa ma ba ta nesa ba.
To za mu so mu ji labari bayan Fatima Mai Zogale ta yi shura kowa ya santa. To me ya biyo baya gurin kula da 'yan uwanta?
To gaskiya kula da 'yan uwanta kan duk ba wanda take kula da shi, saboda yanzu a gidan gaskiya duka 'yan uwa ba wanda yake ba da shawara ke da shawarar shi. Duk wanda ya kwatanta mata gashi gashi abin da ya kamata ta yi, sai ta ce a'a, lokacin da ba ta da shi bai ba ta shawara ba, sai yanzu da ya ga ta samu arziki kamun zai ba ta shawara.
Kamar wani irin shawarwari kuke bata?
Shawarwari akan ta natsu ta zanna wajen mahaifiyarta akan kawai da shi oga ya umarce ta akan ta yi aure kamun ya danka mata abin da alkhairin ta samu.
Wani oga kenan?
Tukuna.
Wani oga ke?
Shi Dauda Kahutu da Rara ɗan Dauda Kahutu Rara. To shi ne muke son ta yi aure kamun ya bata abin da ya niyyar bata. Taimakon da ya niyyar mata ya taimake ta.
Na.
To duka mu kowa da muka zauna duka ranar da muka mata magana akan cewa ta fito da miji ta aure.
Na.
Ne mata taimakon da ya ce zai mata. To kaga shi abu duk lokacin da Allah ya kawo shi baka yi amfani da damar ka ba ta ko lokacin da damar za ta ƙwace ma.
To abin da nake so in tambaya, wasu da suke raɗe raɗin cewa kamar ya bata wani abu ko ya bata kuɗi, a iya cewa har yanzu ba abin da ya shiga hannunta?
Gaskiya hakikanin gaskiya ba abin da ya shiga mata, saboda yanzu haka ma mahaifiyar tana neman taimako ne, taimako inda take zaune ba wanda ke kula da ita. Yanzu a haka ranar da na je wurin tamma ta ce wallahi ba ta da lafiya, ta je asibiti an auna ta aka ce ba abin da ke damunta, bacin rai ne da bakin ciki ke damunta.
To kamar me ya jawo mata bakin cikin ita mahaifiyar?
Bakin cikin can ka haifi ɗa, ɗa ya tafi abin shi gaba ɗaya, dun ta samu ɗaukaka ta tafi can wurin gaba ɗaya wurin shi ta ƙwace kayanta, ba ta san takamaimai ga inda yana ta take ba.
Amma da kamin ɗaukakar yaya alaƙar ta take da mahaifiyarta?
A lafiya lau take wurin mahaifiyarta, tana zaune a wurin mahaifiyarta. Na yar sana'a ta zogalen dai tana dawa tana kawowa cikin gari tana saidawa ta koma gida.
To da ita mahaifiyar tana zaune a ina ne?
Suna zaune a Maraba duka da ita da yarinyar tata. Ta Fatima Mai Zogale ɗin.
Maraban ina kenan?
A Maraba nan dai wuraren wurin gada ɗin nan. Shekaru Maraba wanda su shi nan.
Abuja ko Kaduna?
Eh, Abuja, a Abuja.
To yanzu abin da mutane za su zo su sani, ita dai wannan Fatima Mai Zogale daga ji ke yar uwarta ce. Kuma na san za a ce tana da yayye, tana da ƙanne, tana da iyaye, tana da kawune. Duk an tuntuɓe ta, wani tuntuɓa kuka samu kuka mata, kuma wace ansa ta baku?
Gaskiya amsa da ta bayar cewa wai ya ce mata ta yi aure, ita kuma gaskiya bata shirya ba tukuna, in ta shirya za ta yi aure, za ta shirya ta gaya mishi kamun.
Shi Rarara ɗin.
Abin da zai bata, eh. Don har mun buƙaci ma akan duka cikin dangi ta zaɓi wanda take so mu je a mishi godiya akan abin da ya mata na alheri. To ta nuna mana wai a'a ba haka ba, ita ya ce ba yanzu ba, in ya shirya zai mata magana akan mu zo ko da ba ni ba.
To shi Rararan kun tuntuɓe shi kun gaya mashi halin da ake ciki?
Gaskiya ba mu da hanyar da za mu tuntuɓe ita, kaga tun da dai ita take da alaƙar da za ta haɗa mu da shi. Kaga ba za mu iya mu ce mu karɓa lambar shi mu kira shi ba haka, tun da ba sanin mu bai tsaya saurare mu. Wannan magana kamata ya yi a ce an yi ta baki da baki ne.
Yanzu wasu za su iya cewa kun fito kafafen yaɗa labaru kun yi wannan magana. Ba ku neme ta ba, menene makasudin fitowa ku gaya ma manema yaɗa labaru halin da ake ciki?
Gaskiya tun da mun neme ta, mun neme ta akan mahaifiyarta ma ko ta kira ta ba ta daga kiranta. To kaga tun da mahaifiyar ta kira ta ma ba ta cika ɗaukar kiran ta, to kaga kuma kai ko ka kira ta ma ba lallai ta ɗaga ba, kuma tun da ba ta yarda da shawarar duk wanda zai gaya mata magana.
Amma wace shawara kuka fi bata?
Mu shawarar da muka yi ba ta dawo ta aure.
To amma akwai manema ɗin?
Aure eh, da akwai manema, alhamdulillah, tunda ko tsohon mijinta ya buƙaci da mai da ita kamun ta samu ɗaukaka amma.
Amma lokacin da tsohon mijinta kamar 'ya'ya nawa suke da shi?
‘Ya'ya biyu gare ta.
To yanzu wani saƙo ne kuke so ku isar ta ji, ko akwai wanda kuke so ku isar mana saƙo? Kamar cikin bayanin kina ji kamar kina cewa yanzu ba ta jin magana, ko akwai wanda take jin magana shi ne yanzu?
Kawai da ta yi bayanin cewa ita yanzu Rara ya zama kamar matsayin mahaifinta, duk abin da ya ce ta yi shi ne za ta yi. To yanzu taimakon mu ya taimaka mana, ya taimaka mana kawai da Allah Ubangiji ya sa ya taimake ta haka, mun ji daɗi ƙwarai sosai. Allah Ubangiji ya saka mishi gidan aljanna. Amma don Allah don Annabi ya mata magana akan ta dawo gaban mahaifiyarta, don Allah ta yi aure.
To yanzu ta nuna kenan ba ta jin magana kowa sai magana Rarara kenan.
To haka ta faɗa. Tunda dai kuma ga ba mun kaɗai maka bata shawara, mutane da yawa sun ba ta shawara akan ta ta aure, ta nuna ita ba haka. Muna tunanin tun da ta ce magana shi kawai take ji, duk abin da yake ta yi za ta yi, to inda in ya faɗa za ta yi.
To kun san kullum al'umma waɗanda ba su san yadda abu ya faru ba, sai kiga suna kawo magana hasada ko suna jin magana tashina tashina. Abin da ke so ki mun ƙara maimaita, wani ƙoƙari kuka yi domin ku zauna da ita Fatima Mai Zogalen abin ya cutar har kuka fito kuke so mutane su sani?
Gaskiya mun yi mata magana sosai akan magana auren nan, an yi mata magana sosai, ko an tara ta mun mata magana duka ne dangi bata ji ba, wanda ya kamata ce ta ji magana su duk bata ji ba. To sai muke tunanin bari mu fito tun da dai ta haɗa mana yaron kuma mu yi mishi magana baki da baki akan mu roƙe shi ya sa ta auren, ta nuna ba haka ba. To sai muka ga ƙila in muka fito wannan muka yi magana, ƙila in Allah ya taimake mu, Allah ya ansa addu'ar mu, ta ji abin da muka faɗa ta dawo gida ta yi aure.
To amma kamin ɗaukaka ya mu'amalar ku take da ita kamin ita Fatima Mai Zogalen ta ɗauka?
Lafiya lau gaskiya, alhamdulillah, ba komai duka mun ɗaukakan nan wallahi.
To duk da kun ce har yanzu Rarara bai danka mata abin da aka samu ba, ya mata alƙawari sai an yi aure da ta faɗa muku. To yanzu bayan ɗaukakan nan, kamin abu Rarara ya bata abun, akwai irin canjin rayuwa ta samu na jin daɗi da walwala?
To ni da ka san dukkan ba ganin ta muke ba, especially dai ni tunda abin ya faru ta wani so ɗaya na gata, ita tana zuwa ne wurin mahaifiyar ta fisha ta tafi, fisha ta tafi. To kaga ba za mu san cewa tana da wani abu ko ba ta da wani abu ba gaskiya, tunda ba hira take da mutum ba duka, har mahaifiyarta ba ta hira da ita, balantana mu san cewa ta samu ci gaba ko kuma irin dai gashi haka.
To abin da muke so mun tambaya, lokacin kamin ta samu ɗaukaka, ‘'ya'yanta guda biyu da kike ce tana da su suna hannun wane ne?
Suna hannun mahaifiyarta yanzu haka ma.
Yanzu duk da 'ya'yan suna hannunta ba ta kula da su kenan.
Gaskiya ba ta kula da su yanzu haka, da ko tallan da aka yi ba gida ta yi sallah ba, ba ta gida.
Yanzu za a ce kun ɗauki tsawon lokaci kenan ba ku ganta ba.
To ni da ya kai da kawai da mace ta kwatanta mun cewa ta kwan biyu in tun kawai ana jibi za a yi sallah ta tafi. To ba ta ƙara jin yadda take ciki ba, har rashin lafiya ma ta yi. Yake ba ta daga kiranta bai tana mata zan ba ta lafiya. Shi kenan, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, Allah Ubangiji ya ansa wannan abun namu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin. Amin.
Ta dawo ɗan da Allah. Muna godiya kuma ga shi ka wuce rana in Allah ya sa saƙon ya isa mishi. Mun gode mishi ƙwarai da abin da ya mana, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Na'am. To jama'a masu bibiyar mu, kullum magana idan ta taso irin wannan abu, ko ana so ko ba a so, kowa da abin da inda Allah ya ajiye shi. Mu dai din ne ake nema kamin yan ku ci gaba masu cewa ana hasada ko ba a son mutum. Cikin bayanin da ya rahoto tana yi take yi, duk taron nan da aka yi da komi sun faɗa Rarara ya mu Fatan Mai Zogale alƙawarin cewa idan ta fita da miji za ta yi aure, abin da zai damƙa mata zai damƙa mata. Ita kuma Fatima Mai Zogale yanzu tana ganin ta ɗaukaka, ta guji yan uwanta da iyayenta saboda ganin yanzu ta ɗaukaka. Wannan saƙo ne zuwa ga Rarara kai tsaye, an ce ba wanda take jin maganar shi sai kai. Ke kuma Fatima Mai Zogale, ki zo ki kula da 'ya'yanki da mahaifiyarki saboda ke hawan jini ta kama. Muna addu'a duk wanda ya ga, ko muna kira duk wanda ya ga wannan bidiyon ya yaɗa shi domin ya kai gurin Rarara ɗin da ita kuma Fatima da kuma ita Fatima Mai Zogale. Allah ya sa mu dace, muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.